Abokina, wallahi labarin nan idan na tuna yana matuƙar bani dariya. Mutum banza ta komo. Ka gane ko, abokina?
Ibrahim, ai ba na iya gane abu mai kyau ko kuma mara kyau. Duka ba na gane.
A haba dai, me kuma yake damun ka?
Wannan magana mana. Babu komai. Wannan takardan ya aka yi na rubuta wannan takardan? Ka ji fa, ni Nasir, a sakamakon cin amana ta da Samira ta yi. Gashi nan ban gama rubutun ba. Kuma gashi nan ga date nan on 13th of July. A ranar da muka yi hatsari kenan.
To, Nasir, gaskiya a lokacin da abin ya faru gaskiya ni bana nan, na yi tafiya. Amma dai abin da na sani wanda zan iya ɗan tunawa, kun ɗan samu 'yar matsala ɗan kaɗan. Ka yi ƙoƙarin kira na a waya, ni kuma lokacin baka same ni ba. Ka nemi wayar Zainab, ranka a ɓace, ta yi yunƙurin ta baka haƙuri ma. To ka riga ka fusata har ka ɗauki mummunan hukunci akan lamarin.
Hukunci? Wani irin hukunci to?
Hukunci ne akan za ka saki Samira saki uku.
Saki uku?
Ƙwarai ma kuwa.
Saki uku?
Alaikum salam, shi ne ko ku kira ni a waya bayan kun san kun ƙara.
Ai amfanin waya kenan. Idan aka bugo maka sai ki ɗauka.
Shi kenan.
Assalamu alaikum.
Ka zauna.
Barka. Ya kake?
Ina so mu haɗu a Marish na ƙarfe 9 gobe. Ina so zan faɗa ma magana. Tun kafin 9 ta yi ma ka ƙaraso.
Faɗa min me kike so ki gaya min.
Na ji labarin halin da ka shiga na rashin tuna abubuwan da ya shafi rayuwarka. Na san kuma kana son ka san hakan ko yaya ne. Tambayoyin da kai wa Ibrahim ni ya fi dacewa da na baka su.
Saboda me kenan?
Saboda ta dalili na ka san Samira har kuka yi aure da ita. Kuma ni kake tambaya abubuwan da za ka yi mata. Bacin kun yi aure kuna zaune lafiya kuka tafi Dubai, sai daga baya kuma.
Daga baya me ya faru?
Nasir, ba wai na kira ka ba ne domin na haɗa ka da matarka, illa na faɗa maka gaskiyan abubuwan da na sani game da ku.
Dan Allah ki faɗa min abin da kika sani.
A lokacin da kuka yi hatsari, na tafi Jos saboda an min rasuwa, shi kuma Ibrahim ya tafi Lagos. Ka kira waya kana ta faɗa.
Na ta faɗa kuma? Hello Zainab. Wallahi yau na tabbatar cewa na yi kuskuren auren Samira. Saboda yanzu ina da babban shaida a hannuna. Kuma yanzu ne na tabbatar da cewa aure na tsakanina da ita ya ƙare, ya zo ƙarshe. Wallahi sai na sake ta saki uku. Shaida kuma?
Ƙwarai kuwa, haka kace kana da babbar shaida a hannunka.
To wannan wace irin shaida kenan wannan?
Ni ma abin da nake tambayar ka kenan. Kana sauri sai ka kashe min waya.
A daren ranar da kai haɗari, da safe sai aka kira waya ake sanar da mu. Bayan mun da muna ta neman ka, sai Samira ta ce dokta ya hana a ganka saboda kana emergency. Daga ƙarshe kuma sai ka kashe wayar.
Lallai akwai wani babban al'amari da aka ɓoye mu wanda ya kamata in sani ko ma menene.
Ƙwarai da gaske, ko menene wannan shaidar da ka gani hankalinka ya tashi kake ta faɗa? Ko ta yaya kuka yi haɗari tare da Samira bayan ga abin da ka faɗa? Ko me yasa ka ce zaka saki Samira har saki uku? Kaga duk wannan tambayoyi ne da yake buƙatar amsa, kuma amsar ta tana wannan shaidar da ka ce ka samu.
Nasir. Ni ko jiya me kake duba ni na ga ka hargitsa ko ina?
Akwai wani abu da nake nema kuma na dudduba ma ban ma gan shi ba ma.
Nasir, kana duba abu ko kana ɓoye min wani abu? Wai me yake faruwa ne? Kwana biyu duk ka canza ni.
Da Allah in tambaye ki mana. Akwai wani abu ne da ya shiga tsakanina da ke kafin mu yi hatsarin nan?
Eh to, ba za a rasa ba. Saboda lokacin Kana zuwa wurin aiki kuma muna samun saɓani da kai. Wata rana har dare kana kaiwa, ni kuma ina son kasancewa tare da kai. To sai mutane suke ganin kamar muna samun saɓani da kai. Kuma ko ba san cewa soyayya ba ce ta janyo haka.
To amma wannan zai sa in ce zan sake ki?
Wa ya faɗa maka haka?
A'a, kawai tambayar ki ne, ko tambayar bata miki daɗi ba ne?
A'a, to kuma da akwai gaskiya ban sani ba. Kuma dole a rayuwarka ta baya za a sami yanayi mai daɗi kuma za a sami yanayi mara daɗi. Abokin arziki ne kaɗai zai iya tuna maka yanayin da kai mai daɗi a baya. Kuma da kanka za ka bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, abu mai kyau da mara kyau, duk wannan da kanka za ka bambance. Kuma ina son ka sani cewa duk duniya babu dangantakar da tafi mata da miji sirri.
Wannan ita ce babbar shaidar da nake tunanin na samu a lokacin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko shakka babu ita ce. Amma abin mamakin kaga ba fuskan mutumin a jiki.
Yanzu Zainab, me abin yi kenan?
Yanzu abin yi shine mu gane wane ne wannan mutumin da kuma sanin wa ya ɗauki wannan hotuna.
To ke masu hotuna nawa kika sani a garin nan?
Suna da yawa, amma ba hakan za a yi ba. Yanzu abin yi shine binciken mutanen da ka gana da su a satin da kai haɗari shine abin yi. Ta nan ne za mu gano wanda ka sa ya ɗauki waɗannan hotuna.
Ta yaya?
Ta ofis ɗinka gobe idan ka je.
Ya. Eh?
Nasir, lafiya kuwa?
A lafiya kalau, kawai bana jin daɗi ne. Oh, Ibrahim. Ya na ganka da jaka?
Zan je Ghana mana. Amina bata baka saƙon takardar da na bata jiya ba ne?
Ka san kwata-kwata ban samu nutsuwa ba ne. Ina ta faman zirga-zirga akan abubuwan nan.
Ai tafiyan ma kai ne kamata ka yi, ba ni ba, saboda yanayin jikinka shi yasa ya zama dole ni zan ci.
Ai da ka bari mun gama binciken nan kafin za ka tafi, ya so sai ka tafi.
A'a, wannan shine karo na uku da suka turo mana da email. Babu wani representative daga gurinmu. Last time mun ba su uzurin rashin lafiyar ka ne. Kaga yanzu kuma ya zama dole mu je.
To sai yaushe za ka dawo?
Eh, zan dawo next week ne. Yauwa, Zainab ta faɗa mini maganar hoton Samira da ka gani da wani namiji.
Kai me ka gani a kai to?
Eh, ni shawarar da zan baka shine a tsaya a yi bincike abu a hankali har gaskiyar al'amari ya tabbata. Kar kai saurin ɗaukar hukunci mai zafi, abu a hankali har gaskiya za ta bayyana insha Allah.
Ibrahim, akwai wata hujja da ta wuce wannan wanda aka samu ɗin?
Eh, hujjar gaskiya ba mai ƙarfi ba ce.
Amma dai ai Samira lalle lalle ita ce a hoton kuma tare da namiji a kwance.
Tabbas ita ce, amma me hujjarka na cewa hoton nan da aka ɗauka lokacin kuna da aure ta yi shi?
Ta hanyar nemo shi asalin wanda ya ɗauki hoton.
Shi yasa na gaya ma a tsaya abu a hankali, ko ita kanta Zainab ɗin ma zan kira wata, zan same ta mu yi magana a tsanake. Wannan shine shawarar da na bayar, abin da ya kamata a yi kenan.
Ni bari shiga ciki.
To, shi.
Aminu alaikum salam, shigo.
Na kwana su.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Muna da visitors register a office na aiko.
Babu, sai dai daily schedule ɗinka.
Je ki ɗauko mu. Ki duba min schedules ɗin da kuma visitors da muka samu from 11th of July zuwa 13th.
Ya suna? Ranar Litinin 11 ga watan Julai babu appointment, sai dai meeting da kuka yi da 'yan kasuwa. Ranar Talata 12 ga wata mun yi general meeting. Ranar Laraba 13 ga wata baka zauna sosai ba, sai da yamma ka dawo. Kamar ƙarfe 5:15 wani baƙo ya zo ya ce sunansa TK.
TK kawai, ba shi da wani suna?
Eh, haka ya ce, kuma ya zo babu appointment. Da na gaya maka ka ce ya shigo da sauri. Bayan ya fito ba da jimawa ba ka fito, ranka a ɓace, ka bar ofis a buɗe, a wannan ranar kuka yi haɗari.
A samu PRO ki ce mishi lalle lalle a nemo min wane ne wannan TK ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana nan ne ofis ɗin TK?
Tahir Khalid nan ne. Bismillah. Bismillah. Sannunku da zuwa. Alhaji Nasir Usman, ashe ka samu sauƙi. An sallame ka daga asibiti. Allah shi kyauta na gaba.
Amin amin. Da alamun dai ka sani sosai.
Sani sosai ma kuwa. Saboda abin arzikin da kai.
Abin arzikin ne maka?
Ok. An fa sanar da ni cewa bayan haɗari da ka samu, ka samu matsala a kwakwalwarka.
To ni shawara da zan baka a nan wajen shine ka yi ƙoƙari ka manta da duk abin da ya faru a baya. Saboda kasancewa za ka tuna wani abu ko da na alheri ne a baya, to zai iya kawo maka baƙin ciki. Ka koma ku zauna kai da matarka ku samu kyakkyawar rayuwa shikenan. Wata abin da nake nufi ka gane, Alhaji Nasiru.
Babu wani abin da zan gane. Kawai ina so ka sanar da ni wane ne, ka taimaka ka sanar da ni.
Ah, ka gane ko Alhaji Nasiru? Wannan hotuna da kake gani, watan kai ne ka sani na ɗauke su, kuma irin yanayin aiki na kenan. Sannan kuma na kawo maka. Amma ya kamata idan mutum ya yi laifi a duba kuma a yafe masa.
Wannan ba damuwanka ba ne. Kawai ka sanar da ni. Shi wannan waye shi, kuma tun yaushe yake neman matata?
Ya kamata ka duba ƙoƙarin da matarka ta yi tun daga lokacin da kuka yi haɗari da kaiwa da komowar da ta dinga yi har zuwa lokacin da ka samu sauƙi.
Me ruwanka da wannan? Me ruwanka da wannan? Kawai abin da nake so ka sanar da ni, waye ke neman matata, waye shi, a ina kuma yake, sannan kuma ni ma waye ne, waye ni na ce?
Kaga Nasir.
Ah, da Allah ka yi haƙuri da Allah.
Bismillah, zauna. Anyway, yanda duk kake so haka za a yi. Da dai a baya, bayan da na gama haɗa bayanai na, na ajiye aikin sakamakon hatsarin da kuka yi. Amma ka san cewa akwai cikon ₦100,000 da za ka bani ko?
100,000 kuma?
Tabbas, kai kai mun alkawari da bakinka.
Kaga, wannan ba matsala ba ne. Mu dai muna son mu san waye mutumin nan.
Wannan mutum sunan shi Kabiru, kuma yana aiki ne a Hikima Multimedia.
Ana kuma wace irin magana?
Na fi masu mun magana suka sanar mutum. To, ban san ya zaki ji magana ba, ban kuma san ya zaki ɗauke ta ba. Amma kawai ina ganin ya zama dole kai miki. Akwai wata wadda wani abu ya shiga tsakanin da ita nake neman ta. Yadda abin ya fara, yadda ya ɗauko asali ya kai ga haka, gaskiya ba ni da labarin wannan, ba zan iya gaya miki ba. Amma na ga cewa lokaci ya yi da gaskiya kamata in buɗe bakin gaya miki.
Ina wannan mata aure ce.
Ita ce.
Ka san sosai ne haka wani.
Amsa wannan tambayar ba ta da wani amfani.
Ni sana amsa tana da muhimmanci.
Ina fatan za ki yafe ni.
Me za ka ce mu yafi maka? Ka sa kanka a matsayin na mana. Idan ni ne nake aikata ba za ka yafi ba. Za ka yafi maka. Kabir, a gaskiya lokacin rabuwa da kai yayi. Ba zan iya zama aure da kai ba. Ba zan iya maka biyayya aure ba. Saboda a musulunci ma duk namiji mai matan da yake bin wata aure, hukuncin shi a musulunci jefewa ne.
Ya isa Allah ya tsina. Ni za ka ci amana, ni za ka ci wa mutunci. Ni za ka ci wa amana, ni za ka ci wa mutunci. Yau babu mai raba kan ni, babu mai raba ni da kai a wurin sai na kashi. A nan gurin aka kai ka. Ni za ka ci wa amana, wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba.
Cut! Haba malam. Ya ka bata mana aiki.
Zuba da sauran kike ba kenan.
So, pick up za mu yi.
Gida na faɗa ma tun da na je na fitar da shi ɗin nan, ka san kowa na riga na bashi kuɗin. To miscellaneous ne da baka bayar ba, kaga dole za mu sai gulab ko guda biyu ne.
Kuna jina? Wasu abin da zan sarrafa yana? Akwai abubuwan da suke faruwa Wanda gaskiya ba za mu yi tolerating ɗinsu ba. Ba zai yi mun ɗebo yara don su zo su ci arziki, yara kuma su mai da mutane 'yan iska. Ba kwa ganin mutane da mutunci, ba kwa ganin mutane da daraja. Har wani mitin kuke yi za ku kori mutum, to billahi lazi la ilaha illa huwa ku sani wallahi na fi ƙarfin ku gaba ɗayan ku, billahi lazi ba wata rana da za ku mu. Allah ya riga mun sutura duk kuma wanda ya ce zai taka ni wala ku taɓa zuci. Kai ka sani, kai ka san bayan da ba a yi ba in kore ka, saboda ka san yadda kai ba gudun surutun ba amma ka gara da kai gaba kuma na yare kai zo kake mun rashin mutunci, to za ku kori mun mutum. Ba na san irin wannan rashin mutuncin. Kun ji abin da nake gaya muku? Malam, ku fita. Assalamu alaikum. Ah, Dr. Nasir. Dr. Nasir, barka zuwa.
Ah, barka da
Ya jiki?
Alhamdulillah.
Kwanakin kwana muna ƙoƙarin shirye-shiryen fatin nan, kuma sai kuma Ubangiji ya saukar da wannan ibtila'i a gare ka.
Fati kuma?
MD, after accident ɗin da Nasir ya yi, ya samu matsala. Ba komai yake iya tunawa ba.
Ah, da Allah muna so ne za ka taimaka mana akan wasu bincike da muke yi.
Matsala, Dr. Nasir. Insha Allah da wani gudunmawa da kake nema ta ɓangare na zan baka ba tare da matsala ba.
Fine.
MD, a cikin ma'aikatanka na nan gurin da Allah waye mai suna Kabir?
Kabir. Ai Kabir ɗin suna da yawa. Wanda Kabir daga ciki?
Eh, an ce a nan yake aikin fim.
Ok, Kabir director. A da ya aiki da mu a nan. Amma daga baya ya bari. Ko lafiya?
Mm-mm, lafiya ƙalau. Muna so mu gan shi ne saboda za mu yi masa wa'yansu 'yan tambayoyi.
Amma ina ya koma ne?
Eh, a da dai ya ce mun zai koma ƙauye. Daga baya ya ce kuma wannan uwansa ya mai ƙoƙari zai tafi waje karatu.
To, yanzu baya ƙasar kenan?
Eh, a gaskiya ba zan iya tabbatar da hakan ba. Don ni tun lokacin da ya kama takardar barin aiki ban ƙara sa shi a idona ba. Don a lokacin ma na yi na yi da shi akan ya tsaya ya ƙara samun wani aikin fim ɗina da yake yi, ya ce ba zai iya ba, sai wani darakta na samu na saka sannan ya ƙara samu.
Yanzu babu da za mu gan shi kenan.
Eh, a da lokacin da yake aiki a nan yana wata unguwa nan Gandun Albasa. Amma shi ɗan asalin wannan jihar ne. Daga wannan ƙauye suna neman aiki.
To, da Allah ka ɗan ba mu namban shi mana.
Lambar ma ko da na baki baya tafiya. Amma zan iya baki ku jarraba ku gani.
Okay.
Nasir, wai me yake faruwa ne na ga gaba ɗaya yau ka ƙi cin abinci?
Ba na jin yunwa ne.
Ba ka jin yunwa. Da safe haka ka fita ko breakfast ba ka yi ba, amma ka ce min ba ka jin yunwa?
Dalla ɗan ƙyale ni, bacci nake ji ma, so nake in je in kwanta saboda ina da mitin gobe da safe.
Nasir, wai dan Allah me yake faruwa? Na ga gaba ɗaya ka canza mu. Ka daina cin abinci na, ka daina hira da ni. Idan wani abin ne ya maka ai ya kamata ka faɗa min ko?
Me kike so in faɗa miki bayan ke kin ki faɗa min komai? Saboda haka kada ma ki buƙaci jin komai daga bakina.
Ban gane me kake faɗa ba.
Da kin ƙyale ni da Allah da Allah da ya fi mun.
In ƙyale ka? In ƙyale ka fa ka ce ma. Duk irin jajircewar da na yi a kanka kana asibiti na kasa zuwa ko ina ka ce mun kuma in ƙyale ka?
Lokacin da na kwanta asibitin da kin ƙyale ni na mutu da ya fi min da zama na rinka kallon wannan baƙin cikin da nake gani a yanzu.
Baƙin ciki kuma?
Waye wannan ya shigo mu ofis kawai ba wani sallama ba komai ka zo ka tsaya ma ofis iri haka?
Waye ni?
Eh.
TK is the name.
TK? Ba lakabinka nake tambaya ba, sunanka nake tambaya.
Sunana Inspector Tahir Khalid.
Okay. Okay. Okay, Inspector. Sannu da zuwa. Ko lafiya?
Alhamdulillah. A lafiyar ce ta zo da haka, kuma shi yasa ne tattaki har zuwa ofis ɗinka. Watan akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so zan ɗan yi maka.
To, bismillah.
Shin a nan Kabir Lawal yake aiki?
A'a, da dai ya aiki a nan, amma yanzu baya tare da mu.
Me yasa?
Ba komai.
Shin kana nufin korarsa kuka yi? Ko kuma wani aikin ya samu wanda ya fi irin wannan aikin naku? Ko ku wani laifi ya yi?
Eh to, a gaskiya dai rana tsaka kawai ya bar aikin nan. Dan yana tsaka da aikin kamfanin nan ma ya ce mana kawai shi ya haƙura da aikin.
Ajiye aiki ya yi? Kuma sannan ba wani dalili ko faɗa ko makamancin haka?
Eh, gaskiya babu wani dalili. Kawai ya dai ce mun ana neman sa gida, kuma kawunsa ya nemo masa karatu a waje.
Ƙasar waje? A'a. To ba ka ganin ko wani abu ya aikata wanda ya zo ya yi maka ƙarya a matsayinka na MD ɗin shi ya rubuta wannan takarda?
Eh, gaskiya ne. Amma ni ma yanzu na fara tunanin haka.
To saboda me?
Saboda yanzu kai ne mutum na biyu wanda ka zo kake min wannan tambayoyi haka.
Shin ko zan iya samun kwafin takardar da ya rubuta maka ta barin aiki?
Eh, confirm akwai takarda.
So wannan confirm signature shi.
Confirm, shi ya kawo da hannunsa.
Anyway, ba wani abu. MD, kada hankalinka ya tashi. Dan hatsaniya ne kawai na soyayya tsakanin su ce na samari. Ka gane? Ah, na iya tafiya da wannan?
Wannan file copy ne, sai dai yi photocopy.
To da Allah ina buƙata.
Zan ba sakatare na sai a yi photocopy ba.
To ina buƙata da Allah.
Za sa yanzu na kaɗan zauna.
Okay. Watan abu na farko, a bisa irin binciken da na yi, na bincika na ga mutanen da suka je ƙasar waje wanda suka fita karatu daga nan Najeriya tun daga watan Julai zuwa yanzu. Babu Kabir sai mutum ɗaya. An nuna min hotonsa, ba wannan Kabir ɗin ba ne. Abu na biyu kuma, na yi tattaki na je har ƙauyensu domin ya gaya wa MD cewa zai je ƙauyensu. A bincike na, na samu cewa yau kimanin shekara 2 kenan rabon shi da ƙauyensu.
Yanzu to ƙarya yi wa MD nasa?
Kwarai da gaske ƙarya ya yi. Kuma haɗarin da Nasiru ya yi shi ya tabbatar mana da cewa ƙarya ya yi.
Amma me dangantakan ƙaryan da ya yi da kuma accident ɗin da ni na yi?
Duk wanda zai kalli motar da kuka yi hatsari zai tabbatar da cewa zai yi wahala a ce ɗan adam a cikin wannan motar ya rayu. Amma idan ka auna ka gani bayan gyaɗar dogo da Allah ya maka, sai ka ga cewa ita matarka gaba ɗaya ko ƙwarzane bata samu a jikinta ba.
To wannan baka ganin wata ƙaddara ce daga Allah hakan ya faru?
Zai iya yiwuwa ƙaddara ne daga Ubangiji, amma ina tabbatar maka da cewa wannan abin shirya shi aka yi.
To, yanzu maganarka tana mana nuni da cewa kamar haɗarin da Nasiru ya shirya shi aka yi domin a kashe shi.
Kwarai da gaske. Na farko, Ka duba kwafin wannan takardar. Kwafi ne na takardar da ya rubuta ajiye aiki ranar 13 ga wata.